Kana son taimakon Annabi Muhammadu ko baka so?
Ina son taimakon sa inda Allah ya
Dan girman Allah, kai yanzu nake tambayanka, kana son taimakon Annabi Muhammadu ko baka so?
Ina son taimakon sa inda Allah ya ba shi ikon ya taimako.
A ina ne Allah ya ce ban ba wa manzon Allah ikon yayi taimako ba? Akwai gurin?
To akwai inda Allah ya ba shi, akwai inda Allah bai ba shi ba.
Shine yau wato kawo mana.
Inda ka zo ka kamar misali ka yi tuntube za ka faɗi, ai manzon Allah ba shi da ikon ya zo ya maka, za ka kira sunan Allah ne.
In ji waye ya faɗi haka? Yanzu wannan kai kake faɗa ko Allah ya faɗa ko manzon Allah?
Yanzu ni ne nake gaya maka kamar
A to ai magana ka ba hujja bace. Yanzu bari ka ji, alqaulu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu ulul irfani. A ina Allah ya ce in kun zo kun yi tuntuɓe kar ku kira annabi, kar ku nemi taimakon annabi, ku nemi taimako na? Ina Allah ya faɗa?
Kafin amsa ina tambaya guda ɗaya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kar mu tsallake, ya haƙuri. Ai yanzu kaga ka ce a ya haƙuri, a za ka ciki, bari ka ji.
Eh, ai ba za tsallake ba, tambayar tana
Yanzu zan tambaye ka.
To.
Idan kana nufin idan mutum ya shiga cikin musiba, ka san matsala shine duk abin da ka kawo zaka kawo ayar Qur'ani. Idan mutum ya shiga cikin, ya haƙuri mana, idan mutum ya shiga cikin musiba, ina kana nufin kamar tuntuɓe ko wani bala'i ya kira shi, abin da kake nufi, in fito da abin gwari gwari, kana nufin kar ya kira kowa, ya kira Allah?
To, bari in kawo aya. Shi ne Eh.
Haka kake nufi?
Eh, aya kuma ka tambaye ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri mana, haka kake nufi?
Haka nake nufi.
To yanzu misali idan ina zaune sai barayi suka shigo min, Allah ya tsare, ko kana zaune a gidanka sai barayi suka shigo, Allah ya tsare, sai ka ɗauki waya ka kira 'yan sanda, a gurin shirka kai ko kuwa?
Na yi daidai.
Amma kuma da kai tuntuɓe kace kar a kira annabi, 'yan sanda suka zo za su cutar da kai, kace a kira Allah, a kira
Yanzu ka bani bambanci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala, mai shiryar da wanda ya ga dama, ya ɓatar da wanda ya so, subhanahu wa ta'ala. Wato za ku fahimci mutanen nan, shaidan ya riga da ya rikitar musu da addininsu, ya lalata musu addininsu, ya lalata musu fahimtar addini kwata-kwata. Addini ya yi gabas, su kuma sun yi yamma, kwata-kwata ba abin da suka fahimta game da tauhidi. Suna ta cakuɗa al'amura waje ɗaya, imma ko da gangan, ko don su rikitar da mutane, ko don su juya addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun dai ji abin da wannan mai bleaching din ya faɗa. Ko yaro ɗan firamare a islamiyya, wallahi tallahi zai warware maka yadda mas'alolin suke guda biyu. Na taɓa jin shehunsu ya taɓa kawo irin wannan misali cewa wai da kuke cewa kar a kira waliyai in an shiga bala'i, a daina kiran waliyai idan an shiga bala'i, wai me yasa idan barayi suka kawo hari gidanka, barayi suka zo sata gidanka, me yasa kake kiran 'yan sanda? Me yasa idan wuta ta tashi a gidanka, me yasa kake kiran 'yan kwana-kwana? To 'yan sanda da 'yan kwana-kwana sun fi waliyai ne kusanci da Allah? Ai ba su fi waliyai kusanci da Allah ba. So da haka ya kafa hujja da irin wannan shirme don ya kawar da mutane ga barin tauhidin Allah, don ya ɗora mutane akan shirka da kuma kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wai me yasa Kiristoci suka zamanto kafirai ne? Saboda suna kiran Annabi Isa a madadin Allah. Wannan shine dalilin da yasa suka zamanto kafirai. Kuma ko a yau muna gani, idan ɗayansu zai faɗi, Jesus yake kira. Idan wani abu zai suɓuce daga hannunsa ya faɗo, Jesus suke kira. Idan wani abun firgici ya same su, Jesus suke kira, ba Allah suke kira ba. Ba Allah suke kira ba, Jesus suke kira. Da wannan suka zamanto kafirai. To yanzu kuma so kuke idan wato muka shiga cikin wani yanayi kawai mu kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu saba wa karantarwar Annabi, dan kawai wato mu jawo ƙaunar jahilai su ƙaunace mu? Ba haka ake addini ba. Ku ji tsoron Allah, ba haka ake addini ba. Idan an shiga matsala, ba wanda ake kira sai Allah. Kuma ko da lokacin da ka kira wani akan wani abin da wani nan zai iya maka, idan ya yi maka, cewa kake Allah ne ya taimaka maka, Allah ne ya kawo maka taimako da agaji da sababin wani, amma taimakon na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ce in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, babu mai rinjaye akan ku. Idan Allah ya baku taimako, babu wanda zai yi rinjaye akan ku. Waman nasru illa min indillah. Taimako ba a samu a wajen kowa illa min indillahi, sai daga wajen Allah. Allah ya faɗa da mushrikai ya ce a ghairar lahi tad'una, yanzu wani Allah za ku kira? Bal iyyahu tad'una, shi kadai za ku kira. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a wa tansawna ma tushrikuna. Allah sai ya yaye muku Abin da kuke, wato abin da kuke kira don ya yaye muku akai. Manzo Allah ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. To akwai bambanci tsakanin almu'awanatu, neman taimako, da kuma addu'a. Neman taimako, dan adam akwai abin da zai iya maka da taimako, amma akwai abin da kuma aka ce kar ka nema a wajen dan adam din, wato ka nema a wajen Allah. Ko da a wajen dan adam din akwai yanayin da akwai kalmomi da za ka yi amfani da su wajen roƙon dan adam yadda ba zai zamanto shirka ba. Yanzu idan misali ina buƙatar taimako na kuɗi, an rubuta mun magani a asibiti, ina buƙatar taimako na kuɗi. Na sani kuɗi Allah ya danƙa shi a hannun wasu mutane, kuma Allah ya umarce su da su yi taimako da wannan kuɗin. Dan na nema a wajen su su taimaka min, wannan baya zamantowa shirka. Amma ta yaya zai zamanto shirka? Shine na killace kaina a ɗaki, na kira sunan alhajin da nake buƙatar taimako a wajensa, in kira sunansa, ya Alhaji wani ka taimaka min, ya Alhaji wani ka bani agaji, ka taimaka min da ₦10,000, jinya zan je ne, magani zan siya, ya Alhaji wani ka taimaka min. Ka roƙe shi kan abin da zai iya maka, amma wannan yanayin roƙon da kai sai a ce ya Allah kaɗai ake wa irin wannan roƙo, dan baya jinka, baya jinka. Allah ce in kuka roƙe su ba sa jin ku, la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Idan ma sun ji ba za su iya amsa muku ba, ba za su iya amsa muku ba sai abin da Allah ya kaddara za su iya muku. Domin Allah shine mai halittan sababi, kuma shine mai halittan abin da aka yi sababin dan shi. Wannan fa shine fa tauhidin fa da muke ta gwagwarmaya da ku, muke ta fama da ku akai, shine tauhidin. Da haka dan ka roƙi mutum kan abin da zai iya, wannan baya zamantowa shirka. Amma idan ka roƙe shi abin da Ubangiji subhanahu wataala bai danka shi a hannun ɗan adam ba, wannan sai ya zamanto shirka. Kamar misali ka zo ka roƙi mutum ya baka haihuwa, wake ba da haihuwa in banda Allah? Ko wajen likita ka je, baka cewa likita ka bani haihuwa, sai dai ka ce likita ka bani magani. To magani kuma Allah ya danka shi a hannun mutane, suna iya bayarwa, amma warkarwa wannan kan na Allah ne subhanahu wataala. Haka nan in ka shiga cikin matsala, kana iya kiran 'yan sanda su zo su kawo maka agaji, amma mai kawo agajin shine Allah. Za su iya tahowa kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara man su ya kare ko kuma motar su ya lalace. Abinda Allah ya kaddara zai same ka dole ya same ka. Don haka ku gane, ko mu yanzu kamar yadda muka sha faɗa, idan sun shiga matsala ba sa cewa manzon Allah, cewa suke Allah kai mana. Matarka tana lewo, tana asibiti, tana naƙuda, cewa kake Allah ka sauke ta lafiya, baka cewa annabi ka sauke ta lafiya. Haba haba, yau idan za ka yi tafiya cewa kake Allah ka sauke mu lafiya, ba kwa cewa annabi ka sauke mu lafiya. Yau idan ɗalibi zai shiga ɗakin jarrabawa cewa yake Allah ka ba mu nasara, ba kwa cewa annabi ka ba mu nasara. Saboda me? Wannan karantarwar ta addini ya karantar da mu cewa ba a roƙon kowa sai Ubangiji. Irin wannan roƙon. Amma roƙo normal, irin roƙo dai na tsakanin mutum da mutum, lokacin da kai rauni ka gajiya kan wani abu, ka buƙaci wani agaza maka ya taimaka maka, dan ya taimaka maka, wannan baya zamantowa shirka, baya zamantowa laifi. Yana iya zamantowa laifi ne a babin roƙo, manzon Allah ya hana roƙo, amma ba a babin shirka ba, ba a babin kiran wani koma bayan Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan tattaunawa da suka yi da wannan ɗalibi, wato magana ce wadda take a fili, amma so yake cakuɗa addini don ya rikitar da mutane, ya rikitar da jahilai, ya wato ya sa su akan shirka. Kuma wallahi tallahi shehunan su ne suka cutar da su, suka koya musu wannan kiran wani Allah in an shiga cikin matsala. Kiran wani Allah idan an shiga cikin matsala. Idan ka kira 'yan kwana-kwana lokacin da gobara ta tashi a gidanka, ko ka kira 'yan sanda lokacin da 'yan fashi suka zo gidanka, ka kira su ne akan abin da Allah ya ba su iko za su iya yi. Kuma ba za su taimaka maka din ba ma sai da taimakon Allah. Sai da taimakon Allah. Gaba ɗaya dai taimakon ne tana komawa ne zuwa ga Allah, shi ke bada taimako subhanahu wa ta'ala. Shi ke bada taimako. Amma yujibul mutarra iza da'a, ga ayoyi ayoyi burjik da suke nuna cewa babu mai kawo taimako sai Allah. Kar ku roƙi kowa sai Ubangiji. Wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Duk kun fahimci me ake nufi. To amma son zuciya da batar jahilai ya yi rinjaye akan ku, yafi ƙarfin ku. Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka sa mu wanye lafiya, Allah ka yaye mana matsalolin da ke damu mu. Waɗannan mutane Allah ka yi mana maganin mu, ka yi mana maganin su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.